A daidai lokacin da ake ci gaba da haska shirin fim ɗin Jaruma a Film House Cinema na jaruma Maryam Yahaya, sai muka ga jarumar ta wallafa wani rubutu a shafinta na Instagram. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, ya Gafuru Rahim, kada ka kama mu da laifukan wawayen cikin mu. Allah, mun tuba. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood, daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Sai jaruma Maryam ya ta ci gaba da rubutu kamar haka: Wallahi babu wata musiba da ta kai wannan ɗakin da sama da shekara 500 ake tsarkake Allah da yin yabo a gare shi. Ɗakin da ibada a gaban sabu kowace ibada daraja a duniya. A ce wai saboda tsoron mutuwa da burin rayuwar duniya an ƙaurace masa. Wallahi ko mu bauta wa Allah ko kar bauta masa, dole sai mun mutu. Faman lam yamut bi sayfi mata bi ghairi. Allah, mun tuba, ka yafe mana, kai mana afuwa, kada ka ɗauki mu muna saba maka, kai mana rahama, ka tsame mu daga cikin fasikai da fajirai. Allah, amin. Jaruma Maryam ya ta yi wannan bayani a da lokacin da aka wallafa wani hoto, hoton Ka'aba, ɗakin Allah, inda aka shi babu kowa a ciki wanda yake zaga kuma tawafi a cikinsa, wanda sama da shekara 500 ake bautawa Allah da tsarkake sunan Allah a cikinsa. Hakan kuma ya jawo yin saboda tsoron cutar coronavirus al'umma sun ƙaurace wa gurin. Sa'annan kuma hukumar ƙasar Saudi Arabia ta hana mutane shiga saboda tsoron wannan cutar da kuma tsoron mutuwa da burin duniya. Allah Ubangiji, ka kare mu daga musiba ta duniya baki ɗaya. Hakika wannan matashiyar jaruma ta yi rubutu mai ma'ana, sa'annan kuma mai hankali da kuma ilimi a cikinsa, sa'annan kuma ta nuna tsantsar kishin addinin Musulunci da kuma bautar Ubangiji a cikin bayananta. Ga rubutun kamar haka: Wallahi babu wata musiba da ta kai wannan ɗakin da sama da shekara 500 ake tsarkake Allah da yin yabo a gare shi. Ɗakin da ibada a gaban tafi kowace ibada daraja a duniya. A ce wai saboda tsoron mutuwa da burin rayuwar duniya an ƙaurace masa. Wallahi ko mu bauta wa Allah ko kar bauta masa, dole sai mun mutu. Faman lam yamut bi sayfi mata bi ghairi. Allah, mun tuba, ka yafe mana, kai mana afuwa, kada ka ɗauki mu muna saba maka, kai mana rahama, ka tsame mu daga cikin fasikai da fajirai. Allah, amin. Domin kasance da shirin kai daga masana'antar Kano daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye. Mun gode, AMD TV Hausa ta kuci.